A safiyar yau Litinin ne wata gobara da ba a gama tantance musabbabin faruwanta ba ta tashi a babban kasuwar jihar Sokoto, wanda ta ƙone sama da shaguna 180 a ɓangaren babura na kasuwar. Rahotannin sun bayyana cewa gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 6 na safe, inda kuma ta faro daga wani waje da ake zubar da shara. Shugaban ƙungiyar 'yan baburan kasuwar, Shehu Muhammad, ya bayyana cewa gobarar ta ƙona tarin shaguna da babura ke ciki. Akalla mutane 87 ne barayin daji suka sake sacewa a ƙauyukan Gangere da Aguna da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. Wata majiya ta bayyana cewa barayin dajin sun kutsa cikin ƙauyukan ne a tsakanin daren jiya zuwa safiyar yau Litinin, inda suka sace tarin mutane, ciki har da mata da yara. Bayan nan barayin sun fasa shaguna tare da sace kayan abinci da sauran kayayyaki. Gwamnatin Najeriya ta nemi ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya SSANU da kuma takwaranta ta ma'aikatar jami'an da ba na malamai ba NASU da su janye yajin aikin gargaɗi da suka fara a yau Litinin. Gwamnatin, ta bakin mai bayar da shawara na musamman akan watsa labarai ga ƙaramin ministan ƙwadago da samar da ayyuka, Emame Gabriel, ta ce ta shirya zama da shugabannin ƙungiyoyin guda biyu a ranar Laraba ko ma kafin ranar domin tattaunawa tare da samo bakin zaren. Rundunar sojin Habasha ta yi ikirarin hallaka mayaƙan sa-kai na Fano guda 150 bayan da suka yi yunƙurin kai farmaki a Tin Abai da ke kan babban birnin Amhara. Mayaƙan na Fano sun ja da baya tare da barin gawawwakin 'yan uwansu da kuma tarin makamai da suka zo da su. Sai dai faɗan da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojojin ƙasar da kuma mayaƙan Fano a yankin Amhara ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula masu yawa, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka riwaito. An sake cire sunan ɗan wasan gaba na tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta Super Eagles Taiwo Awoniyi daga jerin sunayen 'yan wasan da za su buga wasannin sada zumunta da tawagar da za su buga bayan da kocin tawagar ƙwallon ƙafar Nottingham Forest Nuno Espirito Santo ya bayar da tabbacin cewa ya ji rauni a kwanaki kaɗan kafin wasansu na gasar Firimiya da ƙungiyar Luton Town. Rahotannin masu yawa sun bayyana cewa Awoniyi zai yi jinya har zuwa watan Afrilu, wanda hakan yake da nufin cewa ɗan wasan ba zai samu damar shiga jerin 'yan wasan da za su buga wasannin sada zumunta da tawagar Super Eagles ba, wanda za a buga da Ghana da Mali a wannan watan.